محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama, wannan zama domin gabatar da kalmomi wanda insha Allah ta'ala za su taimake mu game da abin da ya shafi tattalin arzikinmu da kuma ƙara ƙarfafa imaninmu ga wannan addini namu na Musulunci. A yau 17 ga watan Muharram, bisa kalandar Ummul Qura kenan, hijira 1442, wanda ya dace da 5 ga watan Septemba Ailul 2020. Gashi mun saurari muhadara ta farko wacce take cike da fa'idoji, wanda ƙwararren malami, ƙwararren masanin hadisi, kuma gaskiya mutumin kirki, shi Dr. Bashir Ahmad. Ni ina gani yana daga cikin waɗanda suke a wata kyauta ta musamman ga wannan al'umma Islamiyya a wannan zamani. Mutum ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi kaifin fahimta sosai. Sannan kuma mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai son taimakawa jama'a. Gaskiya al'amari lokacin muna jami'a har tausayinsa muke ji. Kusan ba don ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ba sai kai tsammani watakila zai faɗi jarabawa. Don ina tunawa a PhD ɗinsa ga lokaci ya samu hatsarin mota, saboda haka an ƙara masa lokaci. Kuma lokacin har ya cika kusan dissertation ɗinsa, project ɗinsa bai kai inda ya kamata ya kai ba. Saboda haka ni da Dr. Sani, tunda mu muka fi kusa, hankalinmu ya tashi gaskiya. Ka je wajen abin da supervisor ɗinsa ga halin da ake ciki. To amma saboda gaskiya wato mutum ne wanda yake ɗan baiwa. To a lokacin ma muna ga cewa muna iya ba da kanmu domin aka samu asarar wannan marhala ta aiki nasa, watakila mun yi asara sosai, saboda haka hankulanmu sun tashi. To ba tare da mu mun taimaka ba, amma a cikin wannan ɗan ƙaramin period ɗin sai gashi ya yi rubutun da kuma har yanzu ya sake dai zama first class PhD ɗin ma har yanzu. Saboda haka kullum yana cikin shugular mutane. Mutum ne wanda yake wani bulatani ne mai yawan kunya, mai yawan kara da yawa, a shirye yake, ko da yana da wani abu da ya dame shi, idan ka zo da buƙata a shirye yake jingina tasa don ya biya ma bukatarsa. Gaskiya Dr. Bashir, ni ina ga wata aya ce cikin ayoyin Allah. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara amfanar da al'umma da irin ilminsa da kuma halayensa da irin yawan haƙurinsa. Kamar yadda sakatare ya bayani, ni maudu'in da zan yi dai maudu'i ne, ka san manya haka suka yi magana. To in aka biyo baya abin nan ba. Saboda haka duk da mu shekarun mu ne da shi, amma dai da dama su ne yayin mu, yana gaba da mu da wajen shekara 2 a jami'a, ya riga mu zuwa jami'a shekara 2. Yana gaban mu da shekara 2. Amma dai mun gama tare, tare muka gama PhD. Sheikh Jafar yana gaban mu da shekara 1, shi ko yana gaban Sheikh Jafar da shekara guda. Shekarun mu ɗaya duk da yake wana ne a jami'a. To kuma mun fa'idantu sosai gaskiya ta ilminsa da haƙurinsa da sauransu. Allah ya saka masa da alheri. Ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Maudu'inmu shine maganar bashi. Wanda yanzu wannan tsari da aka sanya a gaba sunansa bashi da gwamnati za ta ba wa talakawa.
Domin a gina talakawan, a gina ƙasa, a wadata ƙasa da abinci da kuma duk abubuwan da ƙasa take buƙata. Na'am. A gwamnatin Najeriya ita za ta ba da wannan abin nan rance ko bashi saboda gina Najeriya da talakawan Najeriya. Sannan kuma mu a matsayinmu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da suke masu da'awa, masu jagorantar mutane zuwa ga alheri, mu ma muna son mu jagoranci wani ɓangare na wannan tsari saboda bunƙasa wannan al'umma tamu. Allah ya taimake mu. Aiki na hukuma irin wannan yana da kyau, domin ita hukuma takan ma ba wa talakawa kyauta domin tabbatar da wata babbar maslaha, ko don a ƙara gina ƙasa, a ƙara gina al'umma, kawo wa ƙasa zama lafiya. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa cikin littafinsa Siyasatu Shar'iyya, mashhurin littafi, yana cewa fala tatimmu ri'ayatul khalqi wa siyasatuhum illa bil judi alladhi huwa al-ata wan najdati allati hiya ash-shaja'a, bal la yasluhu ad-din wad-dunya illa bidhalik. Abinda Shekul Islam yake cewa shine ri'ayatul khalq, wato kulawa da al'umma, kulawa da talakawa. Al-khalq a nan yana nufin talakawa, al'ummar ƙasa, al'ummar daula. Wa siyasatuhum, da musu kyakkyawan jagoranci. Wayannan abubuwa ba sa cika sai da abu biyu, illa bil jud,
In karɓe ka?
sai da taimako, taimako da ya shafi kuɗi, dukiya.
Ko za ka ci gaba? Eh? Ka sa wani alama ne a wancan zaman?
Aljud, taimako, ka taimaki wani amma ta me?
Eh?
Ta hanyar ka bashi kuɗi. Ba wai ka taimake shi ka abin nan ka ɗora masa kaya da yake son ya ɗauka ba, ko ka masa noma ko wani ba, ka ɗauki kuɗi ka bashi, ko ka ɗauki gida ka bashi kyauta.
Wajen wancan zaman.
Saboda kyautatawa talakawa baya cika sai da wannan. Dole shugabanni ya zamanto fi'lan domin gina talakawansu, domin gina ƙasarsu, ya zamanto akwai abin da kiransa aljud, in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wan najda allati hiya shaja'a. Najda taimako ne, amma shi ba taimako na kuɗi ba, taimako ne na ƙarfi, ko ƙarfin jiki ko ƙarfin ƙwaƙwalwa. Yin amfani da makami, yin amfani da sanduna domin ka kare talakawa, domin ka kare ƙasa, wani ana kiransa me? Najda. Saboda haka abun biyu ne: jud, taimako ta hanyar kuɗi, kamar yanzu yadda gwamnati ta kullo da wannan tsare-tsare da muka saurara daga wurin Abu Ahmad, da kuma annajda. Kaga dole gwamnati ta zamanto ta karfafi sojojinta da sauran jami'an tsaronta domin su kare iyakokinta, domin su kare talakawanta. Wannan magana Shekul Islam gaskiya ce. Babu ta yadda za a yi daula ta tsayu, talakawa su rayu cikin inda ya kamata su rayu, sai in daula tana iya iyawanta cikin waɗannan ɓangarori biyu, taimakon nan nau'i biyu, aljud wan najda.
Na jin baka ci abincin ba ko?
Aljud, duk aka maka ƙarin bayanin sa a ce maka al'ata. An najda, duk a gaya maka abin da ake nufi da najda, aka ce ash-shaja'a. Shekul Islam ya ce bal la yasluhu ad-din wa dunya illa bi dhalik. Gaskiyar lamari, idan babu wayannan abubuwa guda biyu, abin da ya shafi rayuwar duniya da kuma natijar rayuwar duniyar lahira, duka ba ne ba za su yi mutum kyau ba idan babu wayannan abubuwa guda biyu. To saboda haka wannan manufa ta gwamnati sai a jinjinawa shugabannin gwamnati. Wannan yana da kyau a ci gaba da wannan, a dage a aiwatar da shi. Muna kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, kuma duk wanda za su shiga cikin wannan tsari su yi abin da ya kamata domin a gudu tare a tsira tare. Saboda haka a gurguje a gurguje zan yi bayani ne kan nasoshi haka, tunda abin Ru'usul aklam. Za mu yi magana kan halaccin a ba da rance. Ta yiwu mu ce menene bambancin bashi da rance, don suna nan akwai bambanci haka. Halaccin ba da bashi na tsabar kuɗi haka, ko kuma ba da bashin abinci ko da mai kama da wannan, ko a sai wani abu ta hanyar bashi da sauransu. Duk wa'annan abubuwa suna da asali a musulunci kuma halal ne. Sannan abu na biyu, wato matsayin mutumin da ya karɓi bashi ba da niyan biya ba. Domin wannan matsala ce da muke ganinta musamman ma cikin al'ummar mu, tsakanin mu'amalar mutane da mutane, wani lokaci tsakanin mu'amalar mutane da hukuma. Wani yana gani duk wani bashi da zai karɓa musamman ta hannun hukuma yana kawai wannan bashi ya zama to halal a wurinsa. Shi yasa da zuma aka yi ta bayanin cewa wani yana karɓa take kawai zai sai da abin, ko da kaya ne ana ganin cewa ba za a ba da kuɗi ba, amma kayayyaki za a bayar domin a gujewa ɓadda kuɗin ba hanyar da ya kamata abin na ɓadda kuɗin ba, za a ba da kayan aiki. To hatta kayan aikin aka samu wasu su sai da kayan, karyar da kayan su a wurinsu shikenan mun samu buƙatar sa ɗan lokaci, duk abin da ya tafasa ya ƙone. To me matsayin irin wannan? Sannan abu na uku, nassi har yanzu da za mu yi bayani akan wajibcin biyan bashi. Duk wanda ya karɓi bashi ya tabbatar wajibi ne ya biya. An yafe masa kafin ya biya, wannan wata matsala ce daban. Idan ya gagara biya saboda wani dalili, idan ƙwararru suka tabbatar da wannan, wannan ma wata matsala ce daban. Sannan abu na biyar, nassi da ke nuna abin da ake kiransa husnul taqadi. Husnul taqadi, wanda ya ba da bashi kada ya nemi ya mai da wanda ya karɓi bashin matsayin bawa. A'a, ya kyautata ta'amuli da shi. Wannan shine at-taqadi. Idan kana bin mai kuɗi ne, shi ma ya fahimci kana da sassauci. Za mu kawo nassi kan wannan. Idan mara shi ne bai da ikon ya biya, shi ma fa nazaratun ila maisara. To wannan ana kiransa husnul taqadi. Sannan kuma akwai husnul qada. Shi kuma wanda ya karɓi bashin, shi ma in ya zo biya, akwai abin da ake cewa kyautatawar biya. Ta yiwu ma ka ƙara, matuƙar in babu sharadi tun farkon fari. Za mu kawo nassi kan wannan. Sannan abu na shida, akwai abin da ake kiransa matsalul ghani zulmun, wanda ke da ikon biya sannan lokacin biya yayi ya ƙi biya, wannan zalunci ne. Sannan kuma in lokacin biya ya yi mutum bayi da shi, ya nemi a jinkirta masa. Mai matsayin wannan a shari'a? Ko ma kuma yana da wani ɗan abin da zai bayar amma ba zai iya bayarwa gaba ɗaya ba, nan ma me ya kamata ya yi a shari'ance? Wannan ana kiransa idza qada duna haqqihi aw halalahu ay ad-da'in ko al-mudin fa huwa jaiz. Abu na takwas, li sahibil haqqi maqal. Duk mutumin da ya baka bashi sannan ajali ya zo ka ki biyansa, to fa yana da dama a kanka. Mai shari'a ta ce akan wannan? Yana ya dan kushe maka, yana ya ce maka kai azzalumi ne, kai wani lokaci ma dan murɗe ma riga. Ya ci kola. To sannan kuma maganar abin da nassin da ke nuna mana mu nemi tsari daga wurin Allah daga abin da bashi zai kawo mutum na sharri. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, neman Allah ya kare shi da sharrin bashi. Abu na ƙarshe yana da muhimmanci, hubbul watan, kishin ƙasa. Domin yawanci duk inda ake samun cikas wurin harkar wanda suka kamata su ba da ma bashin, ko gwamnati ta ba da bashin, ta yi tunanin gina talakawa ta hanyar ba su rancen ko ba su kyauta. Rashin samun wannan nau'i ne na rashin kishin ƙasa. Haka na wanda zai karɓi bashin sannan shi kuma ya kasa biya, ko dama ya kasa biya, Ko dama ya karɓa ba da niyyar biya ba, shi ma wannan baya da kishin ƙasa. Me matsayin kishin ƙasa cikin al'umma? Na gaya muku ne na so shi kawai zan karanta mana. Yawwa. Muna da hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito, ba sai na faɗi rakam ɗin ba. Daga Jabir ɗan Abdullah. Jabir ɗan Abdullah ya ce wata rana mun je yaƙi tare da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wata abin da ya faru a taƙaice don a fahimci hadisin shine an je yaƙi, Jabir ɗan Abdullah kun san matsayinsa wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka yana kan raƙuminsa, ce amalin raƙumi domin ana kiransa annabi, wato raƙumi mai ƙarfi da ake jan ruwa da shi. Kun san mutanen Sahara rijiyoyinsu suna da zurfi sosai, saboda haka sai amfani da dabbobi. Irin wannan raƙumi yana da kima. To Jabir ibn Abdullah raƙumin nan nasa ya ɗan samu matsala, ya zama to baya sauri, har Annabi ya tambaye shi, Jabir, me yake samu, me yake damun raƙumin kai? Ce ya ga halin da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi raƙumin ya masa addu'a, raƙumi ya zabura, daga nan ma ya ci gaba da sauri sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jabir, ka sayar min da raƙumin ka mana. Ta ba ruwa sun yi ta bayani, wani Jabir kamar ya nuna to ai wani raƙumi ne na family ko muna amfani da shi. To amma dai tunda Annabi ya nema, almuhim dai aka yi ciniki. Har ma Jabir ya sharaɗin cewa to yanzu zan amfani da shi. Ni kaina zan yi amfani da bayansa, ina kansa, in akwai abin da zan ɗora kansa ma duk wannan nawa ne. In mun iso Madina sai in baka raƙumin ka ne kuma ka bani kuɗi na.
An yi masu burga wajen abincin nan a sama mana na ga daɗe shigowa ma dai
An yi haka. Annabi dama yana buƙatar da ya masa ihsani, bayan ya biya shi har ma ya juya zai tafi, ce a kirawo Jabir. Jabir da ya dawo ya ce to ga kuɗinka sannan kuma ga raƙuminka.
Ban sani ba wallahi. Sama mana
To
na?
wannan hadisi yana koya mana cewa ana ciniki da bashi, domin Annabi ya yi cinikin raƙumi bai biya ba sai da aka iso Madina, kuma ta ɗauki kwanaki ma ɗan dama. Sannan akwai wani hadisi har yanzu da Imam Ahmad da Hakim suka rawaito da isnadi Hasan daga Nana Aisha. Hadisin yana cewa Nana Aisha ta kasance tadda, wato tana karɓan bashi. Faƙila laha, wasu masoyanta suka ce, wato masu ƙaunar cewa bata shiga cikin wata matsala ko wani abu cikin almajiranta da abin nan, suka ce malaki waddai walaysa indaki qada, kina yawaita karɓan bashi ina na Aisha, kuma a zahiri haka ba isasshen kuɗi haka da zai biya bashi. Qala sai na Aisha tace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace ni na ji manzo Allah na cewa ma min abdin kanat lahu niyyatun fi ada'i dainihi, babu wani bawa da yake da niyya game da biyan bashinsa in ya karɓa, illa kana lahu min Allah azza wa jalla aunun, face sai Allah ya taimake shi ya biya, matuƙar in ya karɓa da niyan biya. Saboda haka niyya, karɓa da niyan biya da yin iya ƙoƙari domin ka samu riba kuma biya, wannan wani lamari ne da zai ƙara ma albarka cikin lamuranka. Ya kamata a fahimci wannan. Saboda haka wannan bashi da yanzu ake ƙoƙari a karɓa, a karɓi bashi da niyan biya, wannan niyyar in an karɓa kuma mutum ya yi iya ƙarfinsa abin da zai iya yi domin ya samar wa kansa riba, wannan zai sa ya samu albarka cikin al'amari. Nana Aisha ta ce fa ana altamisu zalika al'aun, tunda dai wanda ya karɓi bashi yana da niyan biya kuma zai iya ƙarfinsa domin ya biya, Allah zai taimake shi. To ni ina son taimakon Allah, shi yasa nake karɓa, ba na shakka, don na ga dai zan iya fa'idantar da kaina, to zan karɓi bashi. Saboda haka a nemi taimakon Allah, karɓi wannan bashi da ya kamata, amma a bisa ƙa'idojin musulunci. To sai abu na biyu, wanda ya karɓi bashi dama ba da niyan biya ba, shi kuma mai matsayinsa.
Rokin. Eh?
Akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito da Ibn Majah da Ahmad Daga Abu Huraira inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadha amwalan nas, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, yuridu ada'aha, wato ya karɓi bashi amma yana son, yana da niyyar mai da wannan bashi, addallahu anhu, insha Allah Allah zai bashi hanya, zai sanya masa albarka ta yadda zai samu ƙarfin biyan wannan bashi.
Eh, haka. Eh, an rubuta, yana cikin rajistan su na jiya in ce. A jiya muka rubuta mu a wani mutum huɗu. Okay. Zo ka zauna, zauna zauna riƙe, riƙe, eh, riƙe. Tashi mu.
Wa man akhazaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wanda kuma zai karɓi bashin da nufin ya ci bulus, to ya dawo wa kansa sharri, domin Allah zai lalata lamuransa, zai ebe albarka daga abin nan tare da shi. To sai a kiyaye. Ba dogon sharra.
Mun fahimta. Allah dai ba mu.
Abu na biyu da abin da ke biye, wajibcin dawo da bashi. Duk da wannan hadisi da muka karanta, wa'annan nassoshi suna tabbatar da wannan, amma kuma akwai wasu nassoshin har yanzu inda Annabi sallallahu ta'ala wasallam yake kyamata ko kuma yake nuna wato munin da ke cikin mutum ya karɓi bashi yana da ikon biya ya kasa biya, ya ƙi biya, to ƙi biya. Na gode dokta ya yi pro. A cikin Alkur'ani Allah na cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Bashi na daga cikin amana. To Allah na umurni da a maida wannan amana ga ma'abutan abin da ma'abutanta. Sannan hadisi ya inganta wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wata rana ya kalli dutsen Uhud ya ce, ma uhibbu annahu yuhawwalu li dhahaban yamkuthu indi minhu dinarun fawqa thalathin illa dinaran ursiluhu li dayni. Ya dubi Uhud ya ce gaskiya ba na sha'awar a ce Uhud ɗin nan duk nauyin da yake na ton ton mara iyaka da abin nan da ya kunsa na nauyi, ba na buƙata a ce wannan Uhud ɗin na ya zamanto zinari kuma mallaka na, sannan kuma ma ya wanzu fiye da kwana 3. Ba na sha'awar wannan. Saboda kan abin ya zo zan yi ƙoƙari kenan in gina al'ummata, na yi abin da ya kamata, in gina lahira na da sauransu. In ka gana aje wani abu wata fiye da kwana 3, bai wuce tattali domin biyan bashin da ke kaina ba. Wannan hadisi da yana nuna mana muhimmancin biyan me? Biyan bashi. Akwai wani hadisi har yanzu da Imam Tirmizi da Ibn Majah da Hakim da Bazzar da Tayalisi da Baihaqi suka ruwaito daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Wato ran mumini tana rataye da bashin da ake biyansa. Mutum ana biyansa bashi ya rasu bai biya ba, musamman ma bisa ganganci, to fa yana tare da matsala har sai lokacin da aka biya masa wannan bashin, ko daga cikin dukiyar da ya bari ko wasu muta bari'un. Lokaci ya dan abin nan ko?
A'a, bai yi lokaci.
To.
Allah ka ba mu ikon biya kafin mu.
Amin summa amin. Ni ana dama lantar kar ta wuce minti 6 ko 15. Husnul taqadi da muka yi bayani ɗazu, wato wanda ya ba da bashi ya zamanto yana da kyawun mu'amala ga wanda ya ba, wato wanda ya karɓi bashin daga gare shi. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya rawaito inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma inda abin nan Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mata rajulun faqila lahu ma kunta taqul qala kuntu ubayi'u an-nasa fa atajawwazu anil musir. Wani mutum ya rasu, ta yi a wannan zamani na musulunci, ta yi a zamanin al'ummai da suka gabata, amma dai tabbas a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin abin da ya faru. Annabi ya ce wani mutum ya rasu, sai aka tambaye shi, wanda suke da ikon tambayarsa a irin wannan yanayi da yake ci, mu ce mala'iku, menene me makunta taqul, me kake cewa game da mu'amalar da kai da mutane? Kai mutum ne mai arziki, ka ba da ba su suka mana kan bashi, ba da bashi tambaya.
Qala kuntu ubayi'un nas, ya ce ni mutum ne mai sayarwa mutane. Fa atajawwazu anil musir, ma'ana mai sayarwa mutane kayayyaki ta hanyar bashi, wasu za a sayar musu kuɗi a hannu, wasu za a sayar musu bashi. Amma ga irin halina, fa atajawwazu anil musir, hatta wanda ke da ikon biya bai biya cikin lokaci ba, nakan masa mu'amala cikin sassauci. Ina da dama dai na kawasa masa, amma ba na yi. Sannan wa ukhaffifu anil musir, sannan kuma wanda lokaci yayi bai biya ba saboda ba da ikon biya, shi ma wannan nakan sauƙaƙe masa ko in yabe masa da sauransu. Annabi ya ce fa gufira la, wannan sai dalilin a gafarta masa, Allah sai ya gafarta masa. To sai magana husnul qada, wanda ya karɓi bashi sa'an nan mudda ta cika ya zo biya, ya biya har ma ya ƙari. Wannan ma yana da kyau, musamman daga babban mutum. Kun san manyan mutane ma suna karɓan bashi. Shi yasa aka ce yanzu gwamnatin da tafi karɓan aka fi binta a duniya ita ce gwamnatin Amerika, gashi kuma ita ce babba. Yawwa, yau da gwamnatin Najeriya ka duba su kanta ta fi bashin kowane mutum guda daga cikin talakawa da ya karɓa. Shi yasa Hausa suke cewa bashi kamar menene, hanji ne ko?
Cikin kowa.
Yawwa, cikin kowa akwai hanji ɗin. To saboda haka husnul qada, akwai hadisi na Jabir, sahabi Jabir, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Jabir yana cewa ataitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa fil masjid, qala Mis'ar arahu qala duhan. Jabir ya ce na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci. Mai ruwayo hadisin Mis'ar ya ce ina ganin ya zo wurin Annabi ne a lokacin waluha da hantsi kenan. Jabir ya ce da na shigo masallaci, faƙala salli raka'atai. Annabi ya ce wa Jabir, Jabir sallaci raka'o'i biyu tukunna, tahiyatul masjid kenan kafin ka zanna. Wa kana li alayhi daynun. Jabir ya ce to dama ina dan bin Annabi bashi. Kaga Annabi ma wani lokaci ya karɓi bashi, ko saboda amfanin kansa ko saboda amfanin wani. Domin mutanen kirki wanda suka ga kololuwa cikin kirki, wani lokaci inda sun san suna da kaza, wani ya zo neman taimako a wurinsu, in ba su da shi sukan karɓi bashi domin su taimaka wa mutane. To Annabi na yin wannan kuma a matsayinsa na shugaban gwamnatin musulunci, wani lokaci yakan ci bashi, sa'an nan a ba wanda ya kamata a taimakawa. Idan wani abu na daula in ya zo, a ɗauka daga cikin daular a biya duka. Almuhim dai, sahabi Jabir yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi, saboda haka ya shigo masallaci da ya salla raka'a biyu bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faqadani wa zadani, ya biya ni bashin da ya ci, sannan kuma ya sake min ƙari.
Yanzu ya za a yi? Na sa waya tana recording a gaban
To saboda haka mutum ya zo biyan bashi ya yi ƙari yana da kyau, matuƙar ba sharaɗi aka yi
Kuma za mu tafi.
Yanzu za ku tafi gida?
ba farkon fari.
Kenan haka ba riba ba ne.
Ba riba ba ne, amma in akwai sharaɗi to kaga wannan shine mushkila.
To me ke going yanzu? Ya ake ciki yanzu?
Sannan abin da ke biye, matlul ghani zulmun. Nan ma hadisi ya inganta. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matlul ghani zulmun. Wato mutumin da zai ci bashi zuwa wata mudda, muddar ta zo ya ƙi biya, alhali kuma ya mallaki abin da zai biya, ta wannan zalunci. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Wannan kuma ana kiransa hawala ko ɗaukar lamuni. Wani na bin wani bashi, saboda haka lokaci ya zo sannan ba kuɗi, wanda ake bin sa bashi ya nemi wani ya lamunce masa, hawala kenan. Aka zo wurin dattawa ko hukuma, wani ya zo wanda ke da ikon biya, an sani babban ɗan kasuwa ne ko mutum ne wanda yake ya mallaki abin da zai biya, ce to yanzu wane kar ka sake tambayan wane bashin da kake bin sa, yanzu ni ne mai biyan wannan bashin, yanzu bashin ya dawo kai.
Na'am.
To wanda haka ta faru da shi, aka dawo da bashin, aka nemi a dawo da bashin da yake bin wani zuwa kan wani wanda kuma ake kyautata zaton cewa zai iya biya, To duk Allah ya karɓi wannan ko ihsani a ciki. To sai li sahibil haqqi maqal. Duk wanda yake bin ka bashi aka kai ajali ka ki biya, to sai kuma fa ka jira abin da zai faru. Yana dama kai ka ƙara, alƙali ya hukunta ka, matuƙar in ba musiri ba ne kai. Yana da dama ya ci ma kola, yana dama duk inda ya zauna cewa da mutumin banza ne, saboda haka zalumi ne, yana da daman wannan. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Hibban da isnadi hasan daga Amr ibn Sharid daga mahaifinsa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce layyul wajibi, wato wanda ke da damar biya sannan ya ƙi biya bayan ajali ya zo. Annabi ya ce yuhillu irdahu, wannan yana halattar da mutuncinsa, yana halattar da a ci mutuncinsa. Wannan shi yasa wasu malaman fiqh suka ce kana dama ka ci kwalansa, ka abin nan, ka ci kwalansa gaban iyalansa, gaban mutanen da yake ganin darajarsu da sauransu, idan dai ta tabbata kana da halin biya ka ki biya. To saboda haka ba su nan da za a karɓa insha Allah ta'ala karɓe su da kyakkyawan manufa. Sannan kuma idan lokacin biyan ya zo a biya, in ba a biya ba duk abin da ya biyo baya shari'a ba ta hana. Na jin kun san hadisi dai na neman abin nan, Annabi sallallahu yana neman wato Allah ya kare shi daga sharrin bashi, ko a karɓa ba da niyyar a biya ba, ko kuma a karɓa lokacin biya ya zo ba a biya ba, kullum ana neman alfarma a ƙara lokaci. Kasu wannan musiba ce. Da adam kullum yana so ya zama yana cikin mutuncinsa da sauransu. Saboda haka akwai hadisi da abin nan imamani suka ruwaito, Imam Bukhari da Imam Muslim, Allahumma, annabi na cewa Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal maghrib. A cikin abin nan hadisin fa qala lahu qa'ilun, wato ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake irin wannan addu'o'i? Ma akthara ma tasta'izu ya Rasulullah min al-maghrib. Mamakin irin yadda kake yawaita neman Allah ya kare ka daga ci bashi ba kuma halin biya, me yasa kake haka? Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajula idza gharima haddatha fa kadhaba. Idan ana bin mutum bashi ya kasa biya, yana iya zama makareci. Ko makareci ake faɗa ko makareci?
Makareci.
To makareci, yawa. Mutum yana zama to makareci. Ka karɓi bashi ka kasa biya, an ƙara mudda ka kasa biya, to za ga cewa sai ka zama makareci. Saboda haka wato abin nan kasa biyan abin nan bashi babbar musiba ce. Wa wa'ada fa aklaf, haka nan kuma in yayi alƙawari ya kasa biya. To saboda haka muna neman Allah maɗaukakin, saboda wannan shi yasa na yawaita neman Allah Maɗaukakin sarki ya kare ni daga shiga cikin sharrin bashi. Sai abu na ƙarshe, ya al'umma, wannan al'amari da muke fuskanta, muke so kuma al'ummar mu na Najeriya, al'ummar mu Ahlus Sunna su fahimta, wani abu ne wanda yake muhimmi, ɓangare ne na nuna kishin ƙasa. Ka yi ƙoƙarin gina kanka domin ka kare mutuncin kanka, ka kare mutuncin iyalanka, ka kare mutuncin wanda ake tare da su, ka ƙara bunƙasar da tattalin arzikin ƙasarka. Wannan wani abu ne, nau'i ne na kishin ƙasa. Saboda haka mu fuskanci wannan da kyakkyawar niyya, mu fuskanci wannan al'amari da me za mu ce, da farar zuciya. Akwai hadisai kamar biyu haka wanda suke nuna muhimmancin kishin ƙasa. Hadisi na farko, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ahmad da Ibn Hibban daga Anas dan Malik, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safari, Annabi ya kasance idan ya dawo daga tafiya, fa nazara ila juduratil Madina, ya hango katangin Madina ko gine-ginen Madina, awda rahilatahu, idan yana kan dabbarsa wato yakan zaburar da ita ta ƙara sauri, domin ya samu kaiwa ga Madina kenan cikin lokaci.
Wannan wanda muke wannan tawa ce.
Wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha.
Wannan tawa ce.
Idan ya kasance yana kan dabba, asalin dabba ko jaki ko ba mu ce wani abu mai kama da jakin, nan ma harraka yakan motsar da wannan dabba min hubbiha, ay min hubbil Madina.
To, ɗauko za ka yi ko kuma jira za ka yi tunda yanzu ƙarƙarewa za yi.
Wannan hadin ad-damiru ya'udu ila al-Madina, saboda son Madina.
Akwai nawa?
Hafiz ibn Hajar a lokacin da ya zo yi wa wannan hadisi sharhi a cikin Fathul Bari, ya ce wa fil hadisi dalalatun ala fadlil Madina. Cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna darajar Madina, kimar Madina, falalar Madina, wa ala mashru'iyyati hubbul watani wal hanin ilayhi.
Kuna sa suna ne? Kuna sa suna?
Kuma wannan hadisi a cikin sa akwai abin da ke nuna mashru'iyya, halaccin nuna kishin ƙasa, kishin ƙasa a mahangar musulunci.
Inda dai kai. Inda dai kai. Jawo mun Sardauna ya dawo kusa da ni ko zan gan shi.
Akwai wasu maluma kamar Ibn Battal da kuma mai Umdatul Qari wato Aini, duk su ma sun yi irin wannan bayanai da cewa wannan hadisi yana nuna kishin ƙasa.
Jawo mun Sardauna ya dawo kusa da ni.
Saboda haka wannan bashi ko wannan rance da za a karɓa, kamar da muka ce mu karɓe shi da nufin kishin ƙasa. Abin nufi da kishin ƙasa a nan, son al'ummarka, son ka gina al'ummarka, taba ka gina addininka, wannan shine dama number one. Kuma musulunci dama yana gina mu akan wannan. Idan kuna son ku ƙara fahimtar wannan, ku dubi ayan nan ta Suratul Nisa: wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa malakat aymanukum. A farkon ayan Allah na umurni da a bauta masa shi Allah shi kadai, ya kaɗaita shi da ibada, umurni yake yi. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, ay ahsinu bil walidaini ihsana. Allah na ba da umurni har yanzu a kyautatawa iyaye kyautatawa. Wa bidhil qurba, Allah na ba da umurni a kyautatawa yan uwa na jini da abin nan miskinai da kuma marayu. Wal jari zil qurba, da makwabci wanda yake dan wane na jini, wal jari junubi, da makwabci wanda yake abin nan forina, wanda yake ba dan uwa ba ne na jini, shi ma a kyautata masa. Wa sahibi bil jambi, da aboki wanda yake abokin sana'a, wanda ya kusa da kai a kantinka ko abokin sana'arka ko matafi wanda yake tafiya tare da shi, tafiya ta haɗa ku, duk a kyautata masa. Wa malakat aymanukum ko da abin da na wa ibn sabil, da dan tafarki matafi, musamman irin wancan lokaci matafi yana cikin halin da ya kamata a tausaya masa, taimaka masa. Shi yasa aka yi ƙa'idoji da dama, wani lokacin ma dole ne in ba ka bashi ka taimaka masa bai ce shari'a ta tilasta ma ka taimaka masa, alal akalli ka masa hidima na kwana ɗaya. Wanda wannan shi yasa ma aka ce hadisi ya inganta, makwabci abin nan matafiyi in ya zo ya sauka a gidanka a ranar farko dole ka canja miya. In da ka saba da abin nan wata miyar kuka haka, to ranar farko saboda shi zaka canja miya, dole a ɗan yi shafe ne mai kyau. Ko ɗan rance ne dai a yi haka inda ana da ikon biya. A rana ta biyu ana iya cin abin da aka saba ci. A rana ta uku nan ma ana iya cin abin da aka saba ci. Idan aka yi kwana uku kana iya cewa to yanzu ni na tsaya, sauran kuma sai ka san yadda za a yi, ba shi za ka yi ba abin nan, in ma za ka yi gaba dai kuma shi kenan, iya abin da shari'a ta wajabta mini. To saboda haka makwabci a kyautata masa, sannan a kyautatawa bayi lokacin da ake harkar bayi dole a kyautata musu. Wannan ai su ne dama jama'ar ƙasar kenan, akwai wanda ya rage? Kuma duk Allah wajabta abin yayi. A bauta Allah, iyaye dole ne a kyautata musu, sauran jama'a duka. Saboda haka dole mu zamanto masu kishin al'umman mu, mu abin nan, mu yi kuma kishin gina ƙasar mu. Wannan ƙasa ta hanyar noma da za a yi sosai a wadata ƙasa da abinci, ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a gina wannan ƙasa insha Allah ta'ala, kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a gina wannan al'umma, ɗaya ne daga cikin hanyoyin da mu kanmu za mu gina kawunan mu. To muna fata Allah ya taimake mu. Minti nawa ne, sakatare?
Minti 40.
40 kuma? To Allah ya musu albarka.